Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, za ku kalli taƙaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Talata 26 ga watan Zulhijja shekara ta 1445 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan Yulin shekarar 2024 miladiya. Sunana Khadija Ahmad ta riga taƙaitattun labaran. A ƙoƙarin da yake yi na hana daba da makamantansu a faɗin jihar Kano, sabon kwamishinan 'yan sandan jihar CP Salman Dogo Garba ya ci gaba da kai ziyarar unguwannin jihar domin daƙile ayyukan ɓata gari a jihar. Kwamishinan ya ci gaba da kai ziyara ne a jiya Litinin a unguwannin Sheka da Kwanar Goda domin yaƙi da hana dabanci da 'yan daba ke yi a waɗannan unguwanni. A nan kuma gwamnatin jihar Borno ta yi Allah wadai da kai harin bom da aka kai a ƙaramar hukumar Gwoza a jihar, wanda ya hallaka mutane 18 a jihar. Kwamishinan tsaro da yaɗa labarai na jihar Usman Tarne ya bayyana hakan ta cikin shirin Sunrise Daily na Channels TV a jiya Litinin. Ya ce maharan sun sammaci gwamnatin jihar ne ta hanyar yin amfani da girman iyakokin jihar wajen kai hare-haren. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa FRSC a jihar Kano ta tabbatar da mutuwar mutane 25, 53 suka jikkata a wani haɗarin mota da ya afku a ranar Litinin. Kwamandan hukumar a jihar Ibrahim Abdullahi ne ya tabbatar da hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce haɗarin ya faru ne da wata mota da tirela da take gudun wuce sa'a a unguwar Na'ibawa da ke jihar. A nan kuma hukumar hana fasaƙwauri ta ƙasa kwastam ta tabbatar da kama wata kwantena cike da tarin makamai da harsasai tare da miyagun ƙwayoyi a tashar jirgin ruwa ta Onne da ke jihar Rivers. Kwantarolan hukumar na ƙasa Bashir Adewale Adeniyi ne ya tabbatar da kama makaman a ranar Litinin ga manema labarai a jihar. A yayin baje kolin makaman, Bashir ya ce an shigo da kayan ne daga ƙasar Turkiyya da aka ɓoye su a wata kwantena mai tsayin taku 40. Rundunar Sojin Saman Najeriya ta bayyana cewa ɗaya daga cikin jiragenta marasa matuƙa ne ya yi haɗari, ba jirginta mai saukar ungulu ba ne a jihar Kaduna. Mai magana da yawun rundunar Edward Kafin ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Litinin. A shafin rundunar na Facebook, Edward ya ce jirgin rundunar marasa matuƙi ne ya yi haɗari a yayin da wato ya yi haɗari bayan ya tashi daga wato bayan ya fara aiki a kusa da ƙauyen Rumji mai nisan kilomita 15 daga sansanin rundunar. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran da Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, Ahmad Murtala Ibrahim ya sada da ku, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu wani lafiya.